Alhamdulillah jama'a, jamhuriyar musulunci ta ƙara fito da wani sabon makamai. Kun san sabon makamin na meye ne? Shi fa sabon makamin ba gini yake hara ba ko kuma wasu gurare muhimmai. A'a, shi duk inda Iron Dome yake, wato iya kariya ko kuma THAAD wanda ƙasar Amerika ta taimaka, shi yake wargazawa. Yau wannan ta lalata kusan mujauratin Iron Dome ɗin da suke ji da shi, wanda suka ajiye shi a gurare muhimmai. To yau ɗinnan jamhuriyar musulunci ta fito da wannan makamin wanda shi kawai sinshinar inda Iron Dome yake, duk inda THAAD yake da kuma Iron Dome da kuma air defense wanda yake kare sararin samaniya. Yau jamhuriyar musulunci ta lalata kusan 80 a ƙasar mamaya, kuma tana nan tana amfani da shi. Sai dai kawai ka ji fuk, abin da yake kare sararin samaniyan kuma shine yau ake farautarsa. Shi fa ba ma wai yayi farautar ba, a farautarsa ake, sai dai ya saukar. Yau jamhuriyar musulunci ta fito da wani sabon makami wanda shi kuma iya Iron Dome, don wannan THAAD din na ƙasar America, wannan THAAD din na ƙasar America wanda America ta taimakawa, yau an lalata kusan mujauratun su wanda America take ji da shi, take ganin ba wani kamar shi. To yau jamhuriyar musulunci ta kirkiro makamin da yake bibiyarsa kuma yake da kansa kuma yake wargaza sa, alhamdulillah. Kuma ta ƙara amfani da wani sabon makami guda ɗaya wanda ba za a hango shi ba kuma ba za a ga zuwan shi ba, sai dai kawai a ga guri ya tarwatse. Abin da yasa nace ba za a hango shi ba ko kuma ba za a ga zuwansa ba, a'a, shi zuwan walƙiya yake, sai dai ka ji pik ya fashe kawai. Kun san ma'anar zuwan walƙiya? Zuwan walƙiya yake, kanka ankara kawai ya zo inda kake. Yau makami biyu ta fito da su, kuma mun tabbatar gargaɗi take wa duniya masu ikirarin cewa za su taimaka ko kuma za su shiga, musamman ƙasar America da ƙasar Faransa da Ingila. To shi yasa yau ta fito da wa'annan makamin guda biyu, wa'annan makamin guda biyu. A yanzu dai magana da ke muku, ƙasar Jordan tana cike da Yahudawa, ana nan ana ta ɗaukan su a jirgin sama ana kai su Cyprus da ƙasar Egypt, amma dai ƙasar Lebanon ba su shiga ba. Suna nan wai suna neman yafiyar musulmai, sun rasa, ta cika tab, ta cika, ba maganar ma a fita. Ta Jordan ne suke ta ƙoƙarin fita. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Wannan Iron Dome din da air defense din da suka ɗauke shi Allah su, suka ɗauke shi garkuwar su, to an kirkiro masa makami mai zaman kansa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daga cikin abubuwan da ke tafiya yanzu, update ɗin da ke tafiya akan yaƙin Isra'ila da Iran, mun ji maganganun da shugaba Trump ya yi tun daga jiya da daddare da ya je wani taro na ƙungiyarsu na G7 Above a can ƙasar Canada, wanda aka yi taro, ana cikin taron ya katse taron. Na farko dai, Amurka tana da masaniya akan wannan yaƙin da Isra'ila ta fara da Iran. Abin da muka fahimta kenan, they are complicit ne kawai, suna noƙe-noƙe ne. A zatansu daga farko shine ƙarfin da Iran, Isra'ila ke da shi na sararin samaniya da jiragen yaƙi da makamai da suke bata, za ta iya kai ma Iran hari ta ci galaba akan Iran na wani lokaci. To abin sai zamanto ba mai yiwuwa ba ne. Kusan zan iya cewa maganan da ake yi yanzu, kusan Iran ma kamar zaluntan ƙasar Isra'ila take yi. To ana cikin wannan taron, shugaba Trump kawai sai ya katse, sai ya juyo. In ba mu manta ba, a kwanaki yana ta cewa su ba ruwansu da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da sakataren tsaron Amurka Peter Hegseth, duk suna cewa ba ruwan Amurka da kai hari, ba su sani ba, kaza kaza, bla bla bla. To duk dai kusan zan iya cewa tana neman ta faru ta ƙare gaba ɗaya. Tunda shugaban Amurka jiya bayan ya bar Canada ya dawo cikin gaggawa, ganin irin yadda Isra'ila take zama kaman Gaza, tun daga birnin Haifa zuwa East Jerusalem zuwa Tel Aviv zuwa Ashkelon zuwa Sderot, duk wa'innan garuruwan sai ruguza su ake yi. Abin ya tada ma Amurka hankali ƙwarai da gaske. Kuma in za mu tuna, akwai MAGA movement, wato wata ƙungiya ne na Make America, me yake da suna, Make America Great Again, MAGA, na shugaban Amurka Donald Trump. Akwai matasan da ke wannan ƙungiyan ba su son kwata-kwata wani batu na yaƙi ma. Yana ma daga cikin abin da yasa suka zaɓe shi, suka ce ba su son endless wars. Sanadiyar ma da suka zaɓe shi shine har da yaƙin da ake yi a Palestine da Gaza, a Palestine da Isra'ila, wato yaƙin Gaza, wanda shugaba Trump ya zo ya ci amanansu.
To suna gargaɗin shi akan shiga yaƙin nan. Sannan kuma akwai wasu manya-manyan masu kuɗin ƙasar Amurka wanda irin su hadda su Lindsey Graham, Senator Lindsey Graham, akwai su Marco Rubio ɗin, akwai su John Bolton, wanda duk suna da arziki a nan ƙasar Isra'ila, suna da construction company da kamfanoni na gudanar da abubuwa na annexation na yankunan Falasɗinu, na gina gidaje da sauransu. To a tsarin su ne yanzu suke ta rura ma Trump wuta sai Amerika ta shiga yaƙin. A yanzu maganan da ake ciki, yana nan yana ta surutai a shafin shi na Truth Social. Ya ce Iran ta zo ta yi signing agreement, can ya ce Iran ai ya ba ta kwana 60 taƙi, ana na 61 ne Isra'ila ta kai hari, can ya ce ka sai surutai dai yake yi yanzu haka, na ga duk bayanan. To duk ba wannan ba, me Amerika take shirin yi? Tana shirin kai ma Iran hari. To na farko, abubuwan da masana na ƙasar Amurka suke nuna ma shugaban Amurka shine muddin ya kai ma Iran hari, Amerika na da matuƙar ƙarfi, ba ƙasar da ta kai Amerika ƙarfi a duniya. Amma fa ya sani, in har Iran ta rushe, to in ba a hankali ba ita ma Isra'ilan za ta rushe. In ba a hankali ba duk wani sansanin sojan Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya sai ya tashi. Suna da sansani wurin guda, ana maganan kusan guda 60. To wallahi duk sai sun tashi. Dan duk ƙasashen nan, tun daga Oman, Bahrain, Saudi Arabia, Qatar, duk sai Iran ta kai innan sansanonin hari. Yana daga cikin tashin hankalin da su masana harkokin tsaro na Amurka suke ciki, suke ƙara gargaɗin Trump. Amma a gigin shi Benjamin Netanyahu na ta ziga shi, yana ta ziga shi, yana saboda ita Isra'ilan ba za ta iya yaƙin ba, kuma ba ta da ƙarfin. A cikin kuma abin da suke so shine na fasa tashoshin nukiliyan Iran. Akwai wata tasha da ke Fordo, wannan tashan a ƙarƙashin ƙasa take, ƙarƙashin ƙasa can ta kai mita 90 a ƙasa aka yi wannan tashan nukiliyan. To Isra'ila kuma ba ta da kayan yaƙi ko makamin da zai fasa wannan tashan nukiliyan. Amma Amerika tana da wani bom da ake ce ma Bunker Buster, kuma ji sunan shi Bunker Buster. Shi idan aka harba shi, rami yake yi a ƙasa, an ce ya kai mita 200. Wani mahaukacin bom ne, hatsabibin bom, ba ƙasar da take da irin shi a duniya. Ta halin da ake ciki yanzu kenan. Muna jira mu ji abin da Trump zai ce, za su shiga yaƙin ne, yaƙin ya canza salo. Suna kuma maganan canza regime, wato canza shugabanci a Iran. Amurka dai ta yadda, amma shi Netanyahu yana ta magana, saboda in ka ce za ka canza shugabanci a ƙasar Iran, kana buƙatar aƙalla sojoji 100,000. Iran wata nahiya ce na musamman. Iran ta yi ƙasashe kusan rabin nahiyar Turai ne girman Iran. So a abun wasa ba ne. Yanzu haka a cikin abubuwan da suka faru, ita Isra'ilan ta kakkashe wasu hafsoshin sojojin Iran. Mun san abin da ya faru. An yi infiltrating ne Iran, aka shigo aka yi wannan aiki, duk mun sani. To amma nasarorin da Iran ma ta samu akan Isra'ila ya wuce hankalin mutane. Yanzu cibiyan kasuwanci na Isra'ila gaba ɗaya ya tsaya cak. Ana ce ma garin Haifa. Nan ne ake da oil refinery, suna da refinery mafi girma a Isra'ila. Refineries ɗin sun kai guda biyu ko uku. Sunan kamfanin da ke jagorancin refineries ɗin Bazan Group. To yanzu an tsaye da aiki saboda an lalata refineries ɗin. Ku duba fa kaman girman refinery a ce na Kaduna ko Port Harcourt, a ce an lalata shi. Sannan akwai tashoshi na tsaro ko military base. Akwai wani babba na Isra'ila da ke Nevatim, wanda Iran ta yi watsa-watsa da shi. Akwai wani ofishi na leƙen asirin Isra'ila, tun shekaran jiya ma Iran ta yi fata-fata da shi. Yanzu maganan da ake yi, babban ma'aikatan harkokin tsaro na Isra'ila, Iran ta yi fata-fata da shi. Hukumar leƙen asiri na Mossad na Isra'ila, for the first time in history, Iran ta yi fata-fata da shi. Kai, da wasu cibiyoyi na tsaro na gwamnati masu yawan gaske a Isra'ila, Iran ta yi fata-fata da shi. To wannan abin ya tada mu Amerika hankali. Tana ganin in ta tsaya Za a samu matsala. So muna nan muna sa ido mu ga menene shugaba Trump zai yi. Duk da shugaba Macron, munafukai na ƙasar Faransa da ƙasashen Turai suna ta kiran a tsagaita wuta, amma muddin aka tsagaita wuta yanzu, to Iran ta ci nasara a yaƙin, ita ta ci yaƙin. To suna neman wani abu ne dole, duk da sun kai tashoshin nukiliyan Iran hari, to amma bai isa ba.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.